Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanku da shan ruwa. A bisa kwana zuwa kusan 4 da aka ji ni shiru, matsala aka samu a gaskiya. Ina ganin tun 8 ga wata ban ƙara yin posting ba har yanzu. Wato so aka yi a yi min hacking ɗin account ɗina ga baki ɗaya na waya na, kuma in ce hacking ɗin wanda ya kai ya kawo wayarta, amma sai da na yi format ɗinta, sannan kuma na rasa abubuwa da yawa a ciki har da manya-manyan account ɗina. To muna ta ƙoƙarin mu ga yadda za mu yi mu seta abin ya setu, to kuma abin da bai cimma gaci ba har yanzu. Wanda su wanda suka yi yunkurin wannan abin, Allah bai ba su iko ba, kamfani ta riƙe shi, kuma ni ma ta raba ni da shi. Amma dai akwai yanzu akwai iya adadin lokaci da aka ɗauka akan cewa kamfanin za ta dawo min da account ɗina, wanda su ma ba su samu cin nasarar yin sace shi baki ɗaya ba. Saboda haka a bi ni ta wannan shafin, zan ci gaba da aiki kafin Allah ya samu ci sati 2n da suka riƙe, sannan kuma sai mu koma akan shafukan mu gabaki ɗaya. Sannan ina kira ga yan uwa da Allah, duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon, ya yi min sharing ɗinsa, ya yi min sharing ɗin wannan account ɗin, kuma ya yi following, ya yi sharing ɗin, saboda wanda suka ji ni shiru su tabbatar ina cikin koshin lafiya. Saboda mutane da yawa suna ta kira, wasu WhatsApp da abubuwa, hankali ya riga ta shiga, musamman a daidai lokacin da ya kamata a ji mu muna ta maganganu a kai, muna ta cewa ya addu'a, muna ta farin ciki, inda bakin ciki ne mu gaya yan uwa su ci gaba da addu'a. Amma dai lafiya lafiya, komai yana tafiya normal, a ci gaba da addu'a kuma ana nasara. Kawai matsalar da aka samu, an so a yi hacking ɗin baki ɗaya, to cikin ikon Allah, Allah bai ba su nasara ba. Amma wannan dai shine sabon account ɗina, sai a ci gaba da bibiya na da shi, kuma sannan a yi min sharing, a min following da Allah, kafin zuwa ɗan lokacin da zan dawo da sauran abubuwa na, sannan in ci gaba da aiki. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita kansu. Wannan shi yake nuna cewa ana nasaran kuma shago yana tafiya.